Da akwai busa mai nazari karta yau ya gure wata rana mun zangawa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan safiya ta Laraba da tabawa, wato Hausawa suke mata laƙabi da tabawa ranar samu, kuma a cikin shirin Kaddara ko Ganganci kai tsaye da yake zo muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani akan mita 88.5 zangon FM, da fatan an tashi lafiya kuma ana cikin ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya sa abin da yake mai kyau wanda zai kasance ga bayansa Allah ya kaddaro a wannan rana, Allah ka sa muna da babban rabo, wanda kuma wato zai faru ga bayansa mara daɗi, Allah ka kare mu, ka kare dukkanin zuri'anmu da duk inda ma musulmai suke a faɗin duniyar nan. Hamisu Musa Sidi nake farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Kaddara ko Ganganci kai tsaye kuma na musamman wanda muka fara kawo muku tun makon da ya gabata kawo wannan rana ta Laraba. Tare da ni na farin cikin gabatar muku da abokiyar aiki Asma'un gida-gida, Asma'u Kurunkus, Asma'u Maka da Madina.
Gaskiya ne.
Kuma cikin kurataddu.
Haka ne, Asma'un Maliya cikin ruwa ba. To kamar yadda aka sani, wannan haka yake. Masu sauraro, barkamu da safiya a cikin wannan shiri tilo ɗaya a duniya kamar yadda aka sani. Kuma ka san yau zagayen na wani kwalabo na haɗa daga can garin Maiduguri, na gangaro Yobe, na zo da Maturu, na shiga ta Azare, na zo nan Shuwarim garin Dabino, inda na karɓo mana, na gangaro na taho Wudil, na je Sumaila da Garko, na kuma wato akwai wani jirgi da na ɗauko, sai na gangaro na gangaro na zo nan wato Hotoro. Daga Hotoro na gurguro na zo nan a Zuron.
Haka.
Daga Zuron na zo Gandun Albasa, sai na zagaya na shiga Sharaɗa.
A cikin jirgin Jirgi ne babba ko kuma jirgin ne?
Eh, na shiga Sharaɗa, na je Gaida. Jirgin ne ka bari, yau jirgin ƙasa ne, har Gaida na shiga can ƙasa.
Na.
Na ɗauko wasu fasinjoji su ma, na gurguro muka zo nan gurin babban DPO muka yi gaisuwa. Daga nan sai na gurguro da manyan bakin nawa. To yau a kwana ma sai na ɗauki wani fasinja.
Haka.
Shi ma na taho da shi. Yanzu haka dai duka muna tare da su a wannan ɗaki na gabatar da shirye-shirye. Kuma kamar yadda nake faɗa, zan yi amfani da wannan dama domin ƙara gaishe da manyan ƙasa, sarakunan mu, shugabanninmu, manya-manyan malamanmu masu daraja na wannan ƙasa da wannan gari mai albarka, yayyen mu, ƙannan mu, iyayen mu, manyan 'yan kasuwa, kowa da kowa, maza da mata, mazajen mu, ƙawayen mu duka. Kowa mu ne masa fatan alkhairi kuma da fatan alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sa damu da shi.
Amin.
Kamar da ka faɗa, shiri ne na musamman da muke ta yi domin ganin dai an samu daidaito. Duk da jiya mun yi manya-manyan baki a wannan shiri masu albarka.
Gaskiya ne.
A barista Dan Baito, masana shari'a.
masana Shari'a.
Barista Dan Baito ya shigo, akwai barista Lawan Lawan, akwai barista Rabi Sidi, wanda kuma mu ne musu bangajiya da fatan sun koma gida cikin ƙoshin lafiya. To, yau kuma
wani babban kamu ne jirgin ya kwaso.
Eh, ka san na ce na tsaya a kwana.
Haka.
Na ɗauko. To ban sani ba ko fasinjan da kansa zai faɗi wa na ɗauko daga kan kwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare ne ku fatan alkhairi da fatan an tashi lafiya. To yau jirgin ya to da Abladi mai shayi kwana Freedom.
Isa da ji Arab ta Sharif mana yana tashi.
Aha, kai dai bar to mai ɗauko nan babban bakon ba ina ba zan sabo. Sannan a hannu guda kuma wato na kamo wasu masu sauraron wannan shiri wanda sun daɗe suna bawa wannan shiri gudunmawa ta hanyar kiran waya, ta hanyar zuwa da kai, ta hanyar faɗakar da al'umma. Kuma ina mai masu farin cikin gabatarwa. Ka san namiji da mace ne. Ban sani ba ko shi namijin ne zai fara ko kuma a rijali kawwa.
Haka.
Muni? Yi magana. Yi magana muni.
Kai, kyamarar nan tare. Yau hoto na fa.
Ina
Ina bari daga Facebook ne.
Ai gwara ki magana muni kowa ya ji.
Gaskiya ne aji.
Wani kwalabo da kasan jirgi, gaskiya yau jirgi na yayi aiki.
To ai gidogan mama ce sai a hankali.
Hajiya Muni, barka da sauka.
Mama.
Na kai da kika jirgin na bacci kika yi.
To ai ke ce kin san yanzu ka riga ka saba da baccin safen nan.
Da kyau.
Kawai kwatsam kika taso mutane.
Eh wallahi.
Wallahi ina tahowa ina gengedi dan dai bayan da zan yi da ke.
Gaskiya ne, wannan babban kira ne. Wai in ci Hamisu ka dai taho da kayayyakin dai kayan daɗi da irin wanda ya kamata a ce an yi sauka.
Kan to IC ba dan ya mutu ba ma.
Gaskiya kam. Amma dai gashi Abdulhadi ya fanshe shi ai tunda ya taho da kayan shayi.
Ya taho da kayan shayi.
Na karɓi kullun nawa hannu ma ina sha.
Waɗannan gwalagwalan muryoyi da aka jima ba a ji su ba.
Gaskiya ne wallahi, gwalagwalan kan muryoyi da aka jima.
Gwalagwalai ne waɗannan muryoyin.
Haka ne.
Ya kamata a ce masu sauraro ma sai sun siya, ko da yake ai da kin riga kin gama.
Ba matsala, ai ka san ni nake zama wakiliyar masu sauraro, kuma ni duk abin da suke so ai shi nake wannan ɗin.
Gaskiya ne.
A suna nan.
Wai za a daga waya ne?
Gashi nan dai sai yadda hali ya kasance. A mai girma Saraki, wato a wannan dan Matawalle, maji daɗin Matawalle. Ko haka yake ko? Dan abokin zango mai dan madafi, mai Dan madafi.
Dan madafi.
Shi tashi sarauta kenan.
Shi ba eh.
Ai shi dan madafi ne.
Gaskiya ne.
To me dan madafin?
Shi kin san idan Matawalle zai hau shi yake kama
Eh.
Shi ke dafi masa.
Kuma Zai motsa gaba.
Oh, shi ne dan madafi? Allah sarki.
Ai shi yake jan dokin.
Haka ne.
Shi ne kawai Matawalle.
To gaskiya ne, a ga Baba Gaza, bari in masa dai gaskiya babban tafi. Gaskiya a tafa. Ita ma kuma ita ma a tafa mata. To gida yayi gida dai duka dai masu gabatar da wannan shiri na Kaddara, kuma kamar yadda kuka sani waɗannan ba bakin muryoyi bane ba, suna ɗaya daga cikin waɗanda su ma suke cikin wannan tafiya ta wannan shiri da aka ci gaba da gabatarwa. To ina ga Baba Gaza da kai za mu fara. Wato kamar yadda shi wannan shiri a hannu guda kai fa makaman naka suna da yawa.
Wallahi.
Tiritirin naka da yawa.
2IC, LLP, RRRJG, KIB.
Gaskiya ne, ga ka ga ki kuma kai maji daɗin Matawalla kuma a hannu guda. Haka ne, kuma walwalar ma'aikatan Dala.
Ma'aikatan.
Gaga ai dole mu faɗi wannan. To kamar yadda aka sani kai ne shugaban wannan tasha mai albarka. Kuma duka dai ake ta tafiyar da wannan al'amara. Wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, bayan ga kai ne shugaban tasha kuma ka gabatar da wannan shiri kuma kana kan gabatarwa, kuma a nan gaba ma masu sauraro za su iya jin ka, tunda komai yakan iya faruwa a je a dawo ne aiki ne za ku ji shiru kuma ku rinka jiji wani lokacin an ƙara dawowa. To an kwashi lokaci ana gabatar da wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, daga lokacin da aka fara wannan shiri har zuwa lokacin da kuka gabatar da wannan shiri har zuwa wannan lokutan da ake, ban san me za ka iya bayyana masu sauraro ba.
Ai sai dai kawai sai godiya, saboda abu ne bishiya ce da aka dasa ta.
Haka.
Kuma kake tunanin watakil da rashin ruwa da ƙalubale na rayuwa zai sa ba za ta je ko ina ba. Musamman bishiya ce da aka dasa ta a cikin sahara, wato inda tudun ƙasa yake, kaga babu alamun dausayi kenan. To kuma bishiyar nan ana dai ƙoƙari dai haka, wannan ya kawo ruwa a bata, wannan ya kawo ruwa a bata, wannan ya kawo ruwa a bata, kuma har Allah ya raina a barsa ta zo ta wuce inda watakil baka taba tsammani ba. To shi wannan shiri kallon da nake masa kenan, wata bishiya ce a tsakiyar sahara.
Haka.
Sahara kuma guri ne da yake ƙasa ce kawai ziryan, babu alamun dausayi, wato kawai Allah ne yake bata ruwa.
Haka.
Gaskiya kuma an ci gaban alhamdulillah, gaskiya ba mu taɓa tunanin ci gaban zai kai haka ba, kuma kin ga gashi yanzu halin da ake ciki.
Haka
Iya ɗaya daga cikin shirye-shirye mafi ɗaukar hankali a ƙasar Hausa, ba zan ce jihar Kano ba, tunda kin ga kai jihohi makota da ake sauraro, ba ma iya sannan akwai masu bi online, masu bi ta internet su ji shirin nan.
Duniya ce akwai wanda ba su suke ji daga wasu ƙasashen.
Ko ba haka ba, kuma Allah ne san tasirin da shirin nan yayi a kansu, tasirin da shirin nan yayi a kanmu wanda muke a cikinsa, da kuma sauran al'umma ɗaiɗaiku da ma wanda ba su yi aure ba.
Haka ne.
Kin ga wannan sai dai kawai ka gode wa Allah.
Haka ne. To kamar yadda wato wani lokacin akan samu a aiki, akan samu nasarori, akan samu ƙalubale.
Haka.
To bari mu fara da nasarorin, tunda ita nasara kullum ita ce a gaba. Dama sai ka samu nasara wataƙila sai a samu ƙalubale, duk da kayi bayanin ma nasara, amma dai ban san me zaka ƙara akan nasarar da aka samu a cikin wannan shiri.
To wannan shiri gaskiya a Dala, kin san kowace tasha akan wato takan fito da kanta da shirin da irin shirye-shiryen take.
Haka.
Gaskiya shi ke kan gaba. Dan kamar yadda Yan daka yake faɗa, Allah ƙara masa lafiya.
Amin.
An kafa Dala ne akan wato a identifying ɗinta, wato tafi ta yi fice akan harkokin suka shafi Zazu.
Na'am.
Yana so a ce Zazu kusan shine kan gaba na abin da ba wai na ce Zazu bai ci gaba ba, tunda har an samu wani guri da suka buɗe wani guri Zazu a nan garin kuma suke harkokinsu na yau da kullum.
Haka.
Sunan ya fito. Amma kaddara ko ganganci ya zamanto wani household name, wato wani jigo, wani ginshikin suna wanda yake tafiya daidai da wannan tasha. Ana cewa Dala, babban abin da yake zuwa zuciyar mutane sai ka ji an ce ina Asma'u Kano, ina Dan Masani, ko baki gane ba?
Haka ne.
Cikin ga wannan wato wani abu ne da wata gagarumar nasara ce wanda mu taɓa tunani ba, kuma hatta mai sauraro ma shaida ne. Irin tallukan da ake a cikin wannan shirin ba a yi a kowane shiri. Ba sani ba ko an kula da haka.
Gaskiya ne.
Asma'u, to kin ga wannan ita ce babbar ɗaya daga cikin manyan nasarori da aka kuma wata ƙarin nasara. Akwai manyan tashoshi da suka tuntube ni, ba wai manyan tashoshi na nan gida ba, na duniya wanda suka yi fice a duniya suke son su fara gabatar da wannan shirin.
Gaskiya ne, akwai ƙungiyoyi ma na abin da ya shafi YouTube wanda suke mana magana za a musida musu.
Yan new media, yan new media su ma saboda content ɗin su improve. A duk lokacin da zaka buɗe abu, ya zama to kana da manufa. Ya zama to kana kallon ina zan je. Amma an kace bari in buɗe abu kawai saboda ban da manufa, to ba inda zaka je.
Haka ne.
Musulunci akan manufa aka ba shi, kuma gashi alhamdulillah shi kaɗai ma tafiya yake. Ko baka taimake shi ba, Allah zai taimake abinsa.
Ƙwarai kuwa.
Yawa, to wannan shi ne.
Kamar ƙalubale kuma fa, tunda dole sai a ɗan samu ɗan abu nan da can.
Asma'u, ai da ke kin san cewa ai kawai dai sai dai in ce Allah miki albarka. Aka ce wai behind every successful man and there must be a woman. A nan gurin ba wai ina nufin ko harka ta aiki. Wato ni na sami wato wata mataimakiya ne wanda zan iya cewa tafiya ta zan ne bacci na ba abin da ya dame ni, babu abin da zai tsaya, kuma masu sauraro shaida ne. Ba ko da yaushe nake cikin tashan nan ba, nan tafi can tafi gararin mata, amma babu wani abu da ya taba tsayawa. Sai dai wata sauraro ya gane cewa ga misali wannan tashar ta ɗauke, ya kira ya ce tashar ku tana yawan ɗaukewa, sai in ce ku yi haƙuri gyara aiki. Sai wasu lokutan sai an kira kama za ka san wani abu ya faru. Ga misali fureja da ake kin kawo min tambaya ne, amma kusan ke kin fi ni shiga, saboda in suka zo an fara hirar nan suka ce su lallai sai an dakatar saboda mutanen unguwa sun yi magana, saboda baban mijin ya ce kaza, saboda uwar mijin ta ce me yasa za a yi mata haka. Sai kin ga ba yanda zaki furje ta miki yawa ne ma nake sanin wannan tana faruwa. Amma idan har zaki warware, wato kikan warware kayanki, ban ma sani ba. Amma muddin naga kin kirawo ni kin ce wannan mutanen na rasa yadda zan yi da su, to na san wannan abu ya kai makura. Yawa yawa, ka gane ai. Wannan shine wato abu ne da ba lalle ba ne saurare fahimta, amma akwai ƙalubale da yawa, duk da dai mun gode wa Allah daga cikin zaurawa.
Ko a baya kun sami irin wannan kalubalen?
A sautari ai ya fa ƙirga, ai barin gaya ma hira ce, hira ɗaya ɗaya ce zaka ga an fara ta. Shi yasa da yawa na fi son hirarraki da maza suke, saboda zai wuya ba zawari ya zo ya ma hira ya da ya ce ai matar ta ce a cire. Ita kuma ce sai mijin fa ya lallabo ta, tsohon mijin fa zawarin sai zo ta a gaba ya lallabo ta, ta zo jikin ta yana rawa, dan Allah ku cire, ya ce baya jin daɗi.
ya taso ta a gaba, Dan ba zan manta ba a kota rana ranar Juma'a
wanda na kai masallaci,
wanda kai ka tsaya kai da kwanna kace ga mutane na, har na zo bakin Freedom da kace ga mutane na, kawai na juya, saboda ni ba zan dakata ba, ba zan dakata ba gaskiya.
Ai ba zai ma
Da kai ka san akwai labarin da tunda dama sai da yarjejeniya, akwai yarjejeniya, akwai yarjejeniya, ka aminta.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Duk da hakan,
Duk da hakan akan samu ƙalubale.
Kamar mutumin da ya sai tikitin jirgi ne, sai da jirgin nan fa ya riga ya hau tamak fa ya tashi sama, ya fara tafiya sararin samaniya, sai ka ce kai ka fasa a sauka ka sauka, a tsaya ka sauka.
Wallahi baba, akwai labarin da aka yi wanda aka nema a tsida din, wanda aka dinka kai ruwa rana, muka yi tiritiri, muka yi ta tiritiri, aka kira ni, wanda hawo ma hukumar gidan take ganin cewa to ko har tsida za na ce wallahi ni na shirya ba zan tsida ba wallahi. Kuma ka san wannan wallahi har rashin lafiya sai da ne, saboda tashin hankali na ya za tsida min labari.
Haka.
Na shiga damuwa, bacci ma sai ga kamar zan kasa bacci, saboda ni na mu mun san saboda me muka yi, mun yi ne saboda al'umma su a ɗauki darasi, manufa.
Ka san mutane abin da ba su fahimta ba, babu wani abu fa da yake fa na gaskiya na daidai da yake da daɗi.
Gaskiya.
Sallah nan da aka ce ka yi ta, Wani lokacin kawai ji za ka yi da za a barka da baccin ka za ka yi, musamman asuba. To saboda haka babu wani abu na bajinta, babu wani abu na ijtihadi da yake da sauƙi, babu shi. Sadaka fa an ana sana ka ce ɗauka fa za ka yi anaka ka bayar, kana da shi fa, amma to ce kaiwa ne karfa ka
dubu dubu ne da kai kamar naira 5 ko 10.
Haka.
To Allah ya sa mu dace. Naga dan masani yana ta dagan farar takarda, da alama za mu shiga sashen mu na tallace-tallace.
Gaskiya ne.
Na.
To makarantar koyon turanci, rubutu da karatu, public speaking ta da ke Zoo Road Kano, wato Welfare British English College, tare da gudunmuwar Global Educational Foundation GEF, cibiyar nan dai da take wato ci gaba da tallafawa ilimi a ƙasashen Afirka, sun ɗauki dai nauyin karatun mutum 4,000 maza da mata 'yan asalin jihar Kano daga ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar, waɗanda suke da sha'awar koyon magana da turanci, rubutu da karatu da public speaking a ranakun Asabar da Lahadi. Za a raba wa ɗalibai dai kayan karatu da na rubutu kyauta tare da tallafin kuɗi, wato training allowances da kuma certificate idan an kammala karatun. Kina dai tare da ni?
Ina tare da kai, ina jin.
Masu son cin wannan dai moriya za su je ofis ɗin makarantar da ke Zuro tare da hotuna guda biyu da naira 3,000 kacal kuɗin fom da ID card da certificate da za a baiwa kowane ɗalibi. Kada dai a manta, waɗanda ba su taɓa karatu ba da matan aure dukkaninsu suna iya shiga domin koyon rubutu da karatu. Domin ƙarin bayani za a iya zuwa ofis ɗinsu da ke lamba B5 Alhamsat Tower 2, daura da ƙaramin gate na Shoprite da ke Zurot a nan Kano. Kuma za a iya lalubar su akan 080, lambar waya kenan, 66666915, 08066666915. Wannan sanarwa ta fito ne daga Hajiya Maryam Idris Ahmad Doyana, sakatariyar cibiyar.
To, masha Allah. Barkanmu da dawa a cikin wannan shiri na musamman a daidai wannan lokaci. Barkanmu da ƙara dawowa. Kuma kamar yadda aka sani, muna da manya-manyan baƙi masu girma masu daraja a cikin wannan ɗaki na gabatar da wannan shirye-shirye, inda a hannu guda muka kasance da shi kansa Baba Gaza. Gaza man, wai ina akuyoyinka ne?
Wallahi ya miki.
Masu ƙwanƙwasa ƙofa.
Wallahi awaki na dai duk barayi sun mun tsiya.
Sun kwashe ko?
Wallahi bana zama ina office in aka sake Aka je aka dawo ba matsari.
Inna lillahi. Ta.
Aka je aka zagayo ba murja. Na zo nan ni ban ga matsara ba, ni ban ga murja ba. Aka zo kun ga a'a, na ce to ni yau ina awaki na ne gaba ɗaya.
To fa. Duk sun
ce ai wai su ma haka suka ga, na ce to shikenan.
A haka suka gani?
Na je na ci kasuwar garu.
Shikenan. Ka huta. To, a gurguje duk da abubuwan suna da yawa, bari mu dawo ga Hajiya Mani. Ga ki a cikin wannan shiri, kuma kina ɗaya daga cikin wadda aka gabatar da wannan shiri da ke a baya, wanda kuma ni kaina gaskiya na jinjina miki. Jinjinar da na miki shine ta iya fitowa da jajircewa gurin ganin kun gabatar da wannan shiri ba tare da fashi ba. In aka ga, musamman ki, idan har aka ga baki zo ba, to ba zan iya manta ba, wani lokacin sai dai jarabawa a lokacin da kike jarabawa a makaranta. Amma in dai ba wai zancen jarabawa ko wani abu ba, kin yi iya ƙoƙarin ki, wanda a tunani na ni da ne tunanin ki gabatar da shirin nan sai nake tunanin kamar ba za ki iya jurewa ba da yake safiya ce, amma sai kika ba mara ɗakunya, sai kika jure. Ya kike yi wajen ganin cewa gashi na san kina son bacci kuma dole sai kin tashi?
Sai kin zo an gabatar da wannan shiri? Ni wannan tambaya kullum da mai ita nake so ne miki ko a bayan fili.
Ai akwai wahala sosai gaskiya, wanda kuma daga farko na so na samu wannan matsala. Tunda lokacin da muka fara gabatar da shirin, kin san mun fara ne da rana ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2.
Haka.
To lokacin da shi Baba Gazu ya fara ce mun za mu koma gabatar da shirin nan da safe kuma kullum ga lokaci, sai daga bana ya faɗi. Saboda tunani nake ƙarfe nawa zan tashi, ƙarfe nawa zan shirya na fito na zo har na gabatar da wannan shiri.
Haka.
To a lokacin ma da gaskiya ya fara gabatarwa sai da na ƙi zuwa. Magana ta gaskiya.
To ai lokacin da muka yi magana da shi na kawo na ce masa za ki yi shirin ke da shi kuma da ƙarfe kaza ku za ku ja shirin nan. Na gaya masa shi bai ce na ce anya ni na ce za ki iya kuwa, sai ce za ki. To kuma gashi Allah ya sa da shi sa wani lokacin kawai in ka gwada mutum da ya tukuna.
Wannan To bayan kuma kin ga yau da gobe kana yi kana yi har sai ka zo ka saba, ko da shirin ko ba shirin ma idan lokaci yayi lokacin tashin ka bacci ko zaka tashi tunda ka riga ka saba da fitowa da wuri.
haka yanke mai hukunci.
Amma magana ta gaskiya akwai wahala, ba ƙaramin ƙoƙari da jajircewa mutum
wani lokacin sai dai mu ji kuna tare a nan kuke cin abinci.
Eh to babu kin tashi ƙarfe 7 kin shirya kin kammala kin fito, ai kin ga ba wani abinci da zaka tsaya ka saurara a gida.
Gaskiya
da za a wannan musamman ma aka ce kuma gida da kuke da baku da ƙananan yara, bari a ce an tashi an dafa an baka sai yadda aka yi da kai. To kana tashi sai ka zunguro jakarka kawai ka tafi.
Yanzu yana dafa miki kenan da baya tawo.
Tabdija.
Kin samu mai dafa miki?
A'a waye tabdija.
To me sakonki a cikin wannan shiri daga lokacin da aka fara shiri zuwa wannan lokaci, wani abu ne kike tuna wanda kike jin daɗi ke ma a cikin wannan shiri?
Gaskiya irin nasarorin da aka samu a cikin shirin, musamman irin yadda muka samu haɗin kan zaurawan da suke zuwa wannan shiri, yadda aka samu auratayya tsakani da waɗanda suka yi komi. Idan na kalli wannan abun nakan ji daɗi sosai, yadda kuma suka ba da gudunmawa dai su ma sosai a cikin shirin. Gaskiya ina jin daɗi matuƙa sosai.
Haka.
Yawwa.
To, tunda haka ne, dama akwai wasu wanda muka yi hira da su musamman wanda suka amfani da wannan shiri kuma aka yi aure. Ina gabar mu je dan masani mu ji su kuma me suke cewa tun da gaba faɗuwa aka ce ta zo daidai da zama. Na'am.
Kaddara ko ganganci.
Assalamu alaikum masu saurare. Ni sunana Amarya Barek. Alhamdulillahi na shigo Kaddara ko Ganganci da bada labari na ban yi wata 6 ba har Allah ya sa na samu miji kuma na yi aure. Mana aure dan Abuja kuma muna zaune lafiya kalau, dan yanzu akalla mun yi shekara 1 da wata 1 kenan. Muna zaune cikin ƙoshin lafiya kuma cikin aminci kuma zaman lafiya muke da wanzuwa ta arziki.
To a gurguje shi mai gidan naki yana kusa, shi ma mu so mu ji ta bakinsa.
Masha Allahu, dan Abuja muna tare da shi.
To dan Abuja, barka da wannan lokaci.
Barka dai, ya gida al'amurori ya wuce jin daɗi.
Wallahi alhamdulillah, a gurguje muna shiri na musamman a cikin shirin Kaddara ko Ganganci. Wani bayani za ka yi wa al'umma masu sauraron wannan shiri game da shi wannan shiri, amfanu da aka samu na?
A to masha Allah, masha Allah, masha Allah. Na shigo cikin Kaddara ko Ganganci, na zo na yi labari, mutane sun tausaya min, sun yi min addu'o'i kala kala, kuma alhamdulillah na ga a cikin na samu matar da na yi aure, alhamdulillah ga shi nan muna zaune cikin koshin lafiya, kuma muna zaune cikin jin daɗi da walwala da annashuwa. Babu abin da zan ce alhamdulillah sai dai godiya wallahi.
Kaddara ko ganganci.
Mai magana Maryam mai shiri, alfanun da ya bamu gaskiya ba zai irgu ba. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun yi aure muna cikin kwanciya hankali, mazajen mu na bamu kulawa iya ƙarfin su da dukiyarsu da komai nasu, alhamdulillah. Sannan ya bamu alfanu, mun daɗa gane rayuwa, ya bamu alfanu na samun karuwa, tunda alhamdulillah gani da yarinya, kuma duk wannan sanadin wannan shiri ne, babu wanda ka sani a ciki sanadin wannan shiri yasa ka san wannan mutane ga baki ɗaya har kake yanzu alfahari. So gaskiya ina alfahari da wannan shiri, ina alfahari da wannan gidan rediyo. Ko Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah ya dubi baya. Sannan ina miƙo jinjina ga mai gida oga kwata-kwata, Alhaji Akram Masallahu Baban Zara.
To Hajiya Mani, Gabaki da kika fara magana da ita, ga wasu daga ciki waɗanda suka amfana, duk da mutanen gaskiya suna da yawa waɗanda suka yi aure.
Ai, wannan kaɗan daga cikinsu ne, gaskiya
Lokaci ba zai ba mu dama ba gaskiya. Akwai matar bakaniki ma wacce ta nema na fatan alkhairi, akwai su sayyada.
Gaskiya ne. Ina su kwamfuta.
Mai auren Ta amarya kwamfuta, duk sun yi aure to.
Allah sarki.
To duka dai waɗannan kenan. Kamar yadda muke ta tattauna da ke akan abin da ya shafi gabatar da wannan shiri da irin nasarori da kika an samu, wani abu ne kike gani a lokacin ya zama miki ƙalubale gurin wannan shiri?
To, ƙalubale bai wuce dai in na ji naki ba. Ni kalubalen ki shine ƙalubale na. Sai kuma kalubalen shi oga kwata-kwata.
Na'am.
Da wata rana sai ki zo kullun a makare yake shigowa.
To. Wa shigo.
Kullun a makare yake shigowa. Wallahi wata rana sai an tafi da minti 15.
Kula ki gaishe a guje.
Tukunna a guje sai ka rasa me yake yi. A'a, wata rana sai muna ta 2IC ya buɗe mana hanya, ya taimaka ya je ya lalubo mana shi Abdulhadi. Idan kai ka riƙe shi a kwana ka sake mana shi ya taho. To wannan gaskiya ni yana ɗaya daga cikin kalubalen da ya rinka bani a cikin wannan shiri.
A cikin wannan shiri, kin ga kina ta jiran su za a gabatar.
Magana ta gaskiya. Sai ka saki jiki yau za ku gabatar da shiri.
Dan na ga wata rana akwai lokacin da kika yi kama kama, kika kamo Abba, kika kamo Tijjani.
Yawwa. To kin gani?
Kika yi ta kama kame.
To duk irin wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da ya rinka bani ni ƙalubale na kenan.
Sai fa yanzu kuma ƙalubale ya koma, bari ba da abin da zan ce. Bari mu daga Abdulhadi. Kusan mutane a wannan shirin kai shura kowa Abdulhadi, kowa Abdulhadi, dan akwai wanda ya ce mu ma ya kamata Abdulhadi ya fito takarar gwamna da sai na masu shayi. Kowa yana ta Abdulhadi, Abdulhadi. To Abdulhadi, daga lokacin da aka fara wannan shiri na kaddara har kake shigowa, ga irin gudunmawa da ka rinka bada su kayan shayi ne ga su nan dai mu ma mun tsaya mu karɓa, in ana nan a aiko wani ganyen shayi ma ba a san irinsa ba, dan malam da zai taya sai rica yake ki tsaya a gurin Abdulhadi.
Yanzu ma ban san wani haɗi ya bani.
Ga wani haɗi ma da
Ni dai kawai na karɓa na zuke ne.
Ban san me zaka iya cewa ba a cikin wannan shiri na kaddara ko ganganci.
To gaskiya alhamdulillah. Gaskiya farko gaskiya na miƙa godiya ga dukkan jagororin wannan gida. Dangane da ni ma har ga Allah ta dalilin wannan gida Ubangiji Allah ya kai na matsayin da ban kai ba har ga Allah. Sakamakon mutane ana yawan jin Abdulhadi mai shayi, Abdulhadi mai shayi. Wallahi wasu ma so suke masu gani wai wai Abdulhadi nan mai shayi. Kuma duk da lokacin da Baba Gaza yayi magana cewar muni tana ta jiransa, tana ta cigiya a tura 2ICY ni na makale shi, wallahi tallahi wa lokacin an zuba mai shayin a nan yana fara sha mutane. To gaskiyar magana ke mutum ne mai jama'a. To ana ta surutu, wallahi wa lokacin ni nake ce masa lokaci yayi, lokaci yayi, lokaci yayi.
Ko anan yake makara ne?
Wallahi anan yake makara.
Gidoga ne.
To ni ma ina gamawa da wannan kalubala. To ya kasance wallahi akwai wanda musamman da aka ji shiru ɗin nan, wallahi da kasan ni ne ma wani jan gaba ɗaya yanda nake shan tambayoyi. To gaskiya har ga Allah dai sai dai mu yi godiya gaskiyar magana, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gida, ma'aikatan gidan na gaba ɗaya.
Haka ne.
Alhamdulillah.
Kamar yadda wato Abdulhadi ka dinka wannan dai, na san akwai taron da aka je aka ce ga Abdulhadi, aka rinka ihu ana murna an ga Abdulhadi. Wannan in ka je irin guri ɗin nan aka ce kai ne Abdulhadi, ya kake ji irin idan ka ga mutane suna ta dandazo a kanka?
To har ga Allah ni wallahi wani lokacin abu ma ya ji kamar kunya yake bani. Don wallahi akwai lokacin da muka je taron ki na spans ɗinki da aka yi da bayan ƙaramar sallar nan. Wallahi muka je mutane da yawa, to damun already akwai wacce ta takura lalle sai ta gani, sai na bata lokaci ta zo muka haɗu. To lokacin a gurin taron ta ji damun an yi announcing a rediyon za a yi taron. To muna tare da ita sai ga wata yarinya ita ma kuma mun taɓa haɗuwa ita a gurin taro.
Ka ce ka kusa haɗa cakwakiya.
Wallahi tallahi bayan na dawo gida yarinya take cewa wai gaskiya Abdulhadi zaka haɗa rigima. Na ce kamar yaya? Wai take mun magana cewa wai muna tare da ita ta ga mutane da yawa, wannan ta zo ta ce to wallahi tallahi duk kin ci abin da ya sa ni ba duk cikin su ba wata alaka tsakanina da su in ban da mutunci.
To dai ka kiyaye dan wannan jarin na teburin shayin nan naka zaka neme shi kansa.
Kamar yadda muke da ke.
Atu.
To wallahi tallahi ne duk cikin su kawai mutunci ne kawai, kuma da Ubangiji Allah haɗa mu ranar rediyo, gidan rediyo haɗa mu wallahi. Kuma har yanzu ana zumunci sosai wallahi alhamdulillah. Dan akwai yan kungiyoyi da yawa inda wani abu yana sai tayi na uzuri za a gaya mun zan je, wani za a zo da kafa da kafa ma wallahi. Dan akwai wani mutum ma wallahi tallahi sabida matarsa yawan jin wannan shirin da take Take tana wai wai Abdulhadi na mai, wallahi sai da ta sako shi a gaba.
Gaskiya kai ne kusan mutum na uku da in dai za a ga ɗaya daga ciki an tambaya, to kana ɗaya daga ciki.
Wallahi ta sako shi a gaba. Wallahi da ta sako shi a gaba. Ya zo, yana zuwa suka tsaya a nan gefe, aka turo ya tambayi wani almajiri, yake tambayar Allah ina ne gurin Abdulhadi mai shayi da ke mu biyu na nan kwana Freedom.
Sai ka zo shayin
Sai ya ce eh ga can. Shine sai da Allah dan imin magana da shi, na bar yaro na a gurin, naje muka gaisa da shi. Sai ji ya ce to ga Abdulhadi mai shayi. To ni ji nake wa wani abu ne. Shine sai daga baya yake mun bayani, wallahi kaji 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 kaji. Ce to na gode, ubangiji Allah ya wai zumunci.
Abdulhadi kenan kuma takwaran wannan shiri wanda in dai aka fara na so a ce na samu 2IC, amma yanayin aiki da abubuwa shi ma bai samu dama ba, tunda idan ana maganar kaji da su fara
Gaskiya
Namijin goro.
Ga mutum ke mai goruba.
Eh,
Mai goruba da Bello Nera.
Bello Nera.
Bello Nera, gaskiya ina miƙo saƙon fatan alkhairi.
Allah ya ji kan Bello Nera ba
dan ya mutu ba. Gaskiya da su goruba mu akan kari su taura. Da MK. A MK su ya a'a ni fa zan tana da MK. Duk da mai gida ya kwanaki ya cinye min kazar MK.
Ai kin san sai da na koma na ce MK na ce wallahi ba za ka karya min jari ba.
Kai,
Dan arzikin da nake da shi ba za ka karya min.
Wato
Saboda wannan nama nashi ina za ka kai.
Gaskiya an ce akwai nama da yake barbaɗa wani barkono.
Amma ma aiki bari ranar da aka min haɗin kilo guda na ɗanɗana na kuma ɗanɗana na ce in bari da safe.
haka irin naku.
Wallahi mama ban san lokacin da na kilo guda na cinye a lokacin.
Sai da safe. Kina jin zaro abin To Allah ya sa mu dace. Dan masani na kana ta guzur guzur kuma na san daddaga waya ko da biyu ce zuwa uku da na ga lokaci ya ci. Ban sani ko kana da wata tambaya da zaka miƙa wa wa'annan mashahuran manya-manyan bakin namu.
Ai duk tambayoyi an riga an shigar da su tun da ƙalubale ya shigo.
Haka ne.
Anya kwaɗan masani.
Nasarori sun shigo.
Anya kwaɗan masani.
Kin gane?
Haka ne.
Ni ba wani abu bane illa tagomashin da wannan shiri yake bayarwa ga al'umma. Wani saƙo ne da ku ɗaya daga cikin ku wanda za ku isar ga al'umma, musamman masoyanku da suke tare da ku a daidai musamman
Wanda wasu daga ciki ma suna ta bibiya har yanzu.
Tagomashin da wannan shiri yake bayarwa da al'umma da kuma wato su kansu ma'aikata ma waɗanda muke tare da su gaba ɗaya.
To, ni da yadda gani ne kaga ba za ka iya wato underestimating din wato tagomashi yadda kai putin ɗinsa ga misali. Ba za ka yi underestimating ba, tunda ko ba komai dai mu mun san cewa al'umma sun koma cikin hayyacinsu. Da abubuwa suna ta faruwa ba wanda ya dami ya kalla. To amma yanzu mutane abin da yake fara zuwa kansu wannan magana ce da ke fara zuwa kansu. To mun gode wa Allah. So daga bai da faɗa a farko ayi kun ga a ɓangaren mu an samu canji. To kuma nan imani a ɓangaren al'umma ma. Daga shi da an san mu wannan shiri ya tashi ya baza ma duniya gaba ɗaya.
Masu kiran waya wata aka ta ce wallahi tallahi ta ji kamar da ita ake.
Eh, shi ne.
Labarin wata.
Haka ne, to mun gode.
Ta gyara abubuwan da take a baya.
Mun gode wa Allah gaskiya. Alhamdulillah, kuma hatta su kansu masu gabatar da shirin, kamar yadda mutane suke samun canji a rayuwa, kusan mu ma haka take shafar muke samun canji a rayuwar zamantakewar mu da namu ahalin.
Akwai wani abu da kuke gani za a iya karawa a bunƙasa domin a samu gogayya a cikin shirye-shirye da makamantan waɗannan?
An yi ta ƙoƙari a kawo wannan din, to amma ka san tsarin shiri in aka ce ga yanda yake kuma ana gudun kada a shiga wani abun nan din da sauransu, to shi sai kaga kuma ana yin taka tsantsan. Amma dai ina jin a baya har magana aka yi akan yadda za a fara magabatar da wannan shirin zaman to a cikin mutane ake gabatar da shi kai tsaye kamar yadda ake yi, sannan ga mutane za su zauna su yan kallo da sauransu. To amma ka san har kullum kakan duba meye masalaha.
Haka.
Yawa, ba wai an yi abun nan tunanin kallon bane, a tasirin shi ake nema. Kuma alhamdulillah.
To muna godiya.
To, bari mu je masu sauraro ko dai layi biyu ne maɗaga duba da yanayin lokaci.
Amma fa akwai saƙonni na barka da zuwa da sauransu.
Haka ne, gaskiya ne.
Allah ko da guda biyu zuwa uku. Amma in kin ɗaga wayar sai mu ga yadda za a yi.
Haka ne, 08066200885 layin mata kenan. Maza su kira mu akan 08090420885. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am.
Ina kwana?
Lafiya lau, a gurguje da wa muke tare?
Habiba Adam Muhammad daga Garko.
To muna jin ki, a lalle na 'yan Garko.
A ai yau shirin na 'yan Garko ne tun daga Munira nan ta shigo ciki.
Gaskiya ne.
To mu muku fatan alkhairi, muna sauraron ku, Allah ya ƙara buɗe wannan.
Amin, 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 amin.
Na daɗe ina kirawa ban samu ba sai yau.
To yau gashi dai kin samu manyan baƙi, to muna godiya.
To shi ke na Allah ya da su gida lafiya sai a tsaya.
To amin amin. Hello, salamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Na'am.
Yawa, kuna magana da Nazifu Aminu.
To Malam Nazifu, ga ka a shirin kaddara na musamman.
Ina muku fatan alkhairi.
Na'am, to muna godiya. Hello? To wannan da ya shiga hada-hada gaskiya. Bari mu je ga saƙon naka da kace za ka ɗan rage mana.
Na ya ce akwai Anta Asma'u, salama Anta Asma'u, ne muku fatan alkhairi, ina gaida Anti Muni da ango baba da fatan sun zo lafiya, Allah ya mai da su gida lafiya, daga Khadija Ibrahim Sheshe. Yayin da nan ya ce lalle yau shirin nan na kaddara ko ganganci ya yi babban kamu da ya kamo mana ango da amarya, ku tashi lafiya, daga Ali Bashir Kiryar Kwari ko? Kiryar Kiryar Kwari.
Kwari.
Akwai saƙo ne ya ce Maman Safina, Baba Gaza da Munira da Abba da ɗan Masani, gaskiya yau mun ji daɗi kasancewa da su, Allah ya ƙara taimaka muku, fatan alkhairi sosai. Sako daga Shafa'atu Muktar Gayawa makaranta. Akwai saƙo da ya ce gaskiya wannan babban shiri ne kuma Allah ya ƙara wato danƙon zumunci, daga Bashir Sa'idu Cushe. Akwai Honorable Umar Sadiq Jani Kasuwa, akwai Muhsinu Kurin Usma naka da Hajiya Atika Musa Sani Hanga da Alhaji Kaku Mai Takalmi da ke Ƙofar Wambai, duka suka ce suna wato muku barka da zuwa. Al'amin Business Link Sharaɗa Rinji da Ruki Larki.
Ya kamata da ka fara katin zaɓen nan. Ai na gaya maka tun daga kai ka zo.
Da ni ma katin karanta, ni ma ga wani katin anan. Wai ba yake da suna ɗan uwa Abu Umar Mai Nasara Gayawa a Gantasa. Shi ma ya ce wai a gaishe ku, ai dai saƙon ne.
A miƙa masa katin zaɓen.
Sai Bashir Mai Tangaran shi ma ya ce yana muku barka da zuwa, sai sanata.
Gaskiya ne.
Sanata Lare Salamatu Yaldu.
Akwai ni ma katin zaɓen nan, akwai zi auta daga Sheka, akwai Nazifi daga Fage.
Masoyanku, masoyanku.
Mu fara zaɓen mana ma ne.
Gaskiya kai da shi ya kamata wallahi. Hello.
Zaɓi sanka.
Sanka nan. Wa alaikum salam, a gurguje.
Lokaci ya cin mana.
To ‘'yan mutan kura ce akan layi, wata kan Amina da ke garin.
To isa wuri cikin sakanni, Amina.
To gaskiya ni dai babu abin da zan ce sai dai zan yi godiya ta da jinjina.
Shi kenan. Allah sarki la to jinjina to. Masu sauraro, mu dai mun fita. Za mu koma ruwa. Mu ci gaba da iyo.
To Baba Gaza, ko za a ƙara dawowa nan gaba a ci gaba da wannan shiri? Masu sauraro suna ta tambaya.
Wallahi yanzu na fasa garɗin baccin safe.
Wannan tambaya ce baki bashi ba saboda masu sauraro suna buƙatar.
Insha Allah, to ai ka san akwai tambayoyin da na faɗa kuma in ba sauraro na ce musu za su ji yanayin shiri wani lokacin ga waɗanda suke gabatarwa.
Tuna fa na zo gidan nan fa na fita sai 10 dare.
Wani lokacin kuma yawa Ina ta dai roƙo a gare shi, amma dai saboda akwai wasu aikace-aikacen da yake a gefe guda
Allah, in gida 7 na safe.
Ko tauraruwa ko tauraruwa mai walƙiya ai
suka hana gaskiya zai iya yiwuwa insha Allah wata kila a nan gaba idan hali yayi kamar da suke walƙiyan nan.
Ko ka walƙo mana ita.
Gaskiya ne, to Allah ya sa mu dace. Abdulhadi, muna godiya, Allah ya mai da kai gida lafiya, kuma ka miƙo min wannan leda ta shayi. Akwai garkuwa ma, wai garkuwa ta ce ita ta Baby Nice. Na ga tana ta kira tana muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Mun gode sosai a Baba Gaza, Allah mai da kai office lafiya. Hajiya Muni, zan koma in mai da ke a jirgi na a gidan rediyon naku. A madadin abokan aiki Tijjani Abubakar Alfindiki Hamma da Abba Ibrahim Lafazi da suka Dija Indabawa, wato ya sunan abin nan nata ya zo bai same ka ba, Laritu da Maryam Muhammad Usman da dai sauran abokan aiki da suka dafa dan ganin shirin ya tabbata. Asma'un Kano da Jigawa da ɗan Masani.
Sai an ji ku.
Shawai.